سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 7 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 28 ga watan Julai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na 16 daga cikin jeren giyar karatun littafin Hiqbatun Minat Tarikh, littafin da babban malami a Sheikh Muhammad Uthman ibn Muhammad al-Khamis ya rubuta shi. Mun karanta tarihin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga haihuwa, rayuwa, aiko mishi da wahayi, da kuma hijira daga Makka zuwa Madina, da irin goyon baya da tarbe na alheri wanda Muhajirai da Ansarawa suka yi mishi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. Sa'annan muka zo muka karanta bayanai dangane da rashin lafiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama duk gaba ɗayansu a tattakaice har zuwa lokacin da ya rasu, fasalawatullahi wa salamuhu fil akhirati wal ula. To a ƙarƙashin nan ne muka tsaya muke tattauna abin da ya shafi fiqhu sira, ma'ana waɗanne darussa ne za mu ɗiba daga rayuwa da haihuwa har zuwa rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma a nan abin da muke ba da ƙarfi shine game da rashin lafiya da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Littafin da muke karantowa daga cikin shi shine littafin Fiqh Sira na Dr. Zaid ibn Abdulkarim Az-Zaid, wanda profesa ne na alfiqhul muqaran, wato profesa ne na comparative jurisprudence a ainihin makaranta ta ainihin wato alƙalai ainihin a ƙasar Riyadh da ke Saudi Arabia. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi, afwan, don yana nan da rai. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun karanto fiƙihu har zuwa na 11, a inda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi inda malam ya ce الثانية عشرة a shafi na 672. الثانية عشر, darasi na 12 daga cikin darussan da muke ɗiba a cikin rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce: من لعن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم اليهود والنصارى لاتخاذهم قبور أنبيائهم مساجد نستفيد منه التحذير من الشرك ووسائله والتأكيد على التوحيد والحذر من كل ما يجره أو ينقصه، فضلا عما ينقصه، فضلا عما ينقضه. وهذه هي خلاصة دعوته صلى الله عليه وآله وسلم ودعوة الأنبياء من قبله عليهم السلام. Malam ya ce min la'anin Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-yahuda wan nasara, daga la'anta da tsinuwa wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wa Yahudawa da Kiristoci. Me yasa ya la'ance su? Ya la'ance su ne littikhadhi him qubur anbiya'ihim masajid, saboda suna mayar da kaburbukan annabawansu sai su mai da su masallatai, suna sallah a kabari ko kuma suna kawo ainihin kabari wurin ainihin ibadojinsu. To daga wannan la'anta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya musu, yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya musu wannan la'ana? Ya yi musu wannan la'ana ne bai wuce saura kwana 5 ba ya rasu. Za mu zo za mu karanto aƙalla hadisai biyu ko uku a yau saboda muhimmancin wannan gaba. Ka gane da cewa na daga cikin wasiyar ƙarshe ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce musulmi su nisanci kawo masallaci idda makabarta take, ko kuma kawo kabari ko makabarta idda masallaci yake. Ba sa haɗuwa, da masallaci da makabarta ba sa haɗuwa. In ma masallaci masallaci, in ma makabarta makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda su haɗu ba. Sahabbai ma sun koyi wannan darasin daga gare shi sallallahu alaihi wasallama. To wannan irin tsinuwa da ya musu yana saura kwana 5 ya rasu, me za mu fa'idanta a ciki?
Nastafidu minhu tahdhiru min ash-shirk. Wannan zai fa'idantar da mu, zai karantar da mu tsoratarwa game da shirka. Domin in har kabari ya zo inda masallaci yake, to za a waye gari ana bauta wannan mamacin, bauta ko ta ina, ko dai ta a yi mishi sujuda, ko ta a nemi wata buƙata a wurin shi. Ina fatar an gane. To lallai muna fa'idanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tsoratarwa game da ainihin shirka, sannan wa wasa'ilihi, da dukkan hanyoyin da za su kai zuwa ga shirka, saddan lizzari'a kenan, domin toshe kafa. Annabi yana tsoratarwa game da shirka, sannan duk abin da zai ja zuwa ga shirka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tsoratarwa. Wata akidu ala tauhid, sannan manzo Allah yana karfafar a karantar da mutane cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Wal hadaru min kulli ma yajurruhu, sannan da kuma tsoratar da ko yajrahuhu, sannan da kuma tsoratarwa game da duk abin da zai raunata tauhidi, duk abin da zai jawo tauhidi matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato ainihin tsoratarwa game da haka. Aw yunqisuhu, ko kuma duk wani abu wanda zai ainihin nakasa tauhidi, duk abin da zai nakasa tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tsoratarwa game da ainihin wato haka. Fadlan amma yanquduhu, balle kuma abin da zai warware tauhidi. Ma'ana duk abin da zai rusa maka tauhidi ko ya nakasa shi ko kuma ya warware tauhidin ka gaba ɗaya, kai musulmi ka koma mushriki, Annabi baya wasa game da wannan matsalar. Waƙa ce, baiwa ce ta zo tana yi ranar sallah, har za a kore ta, ya ce a ƙyale ta tana waƙarta, saboda ranar sallah rana ce ya kamata a samu entertainment, a ɗan samu sararawa, a samu hutawa, ba mala'iku ba ne mu. Sai ta zauna tana waƙa, tana ainihin waƙoƙinta, har sai ta kai tana cewa: "Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u, arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u, yabitu yujafi janbahu an firashihi idza istafqalat lil mushrikina ko bil mushrikina al madaji'u." Ma'ana tana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga manzon Allah yana zaune cikin mu yana karatun Alqur'ani, yana tashi da daddare yana sallah yana karatun Alqur'ani a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Can da waƙa te waƙa, sai ta koma tana cewa: "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadan." Manzon Allah gashi a cikin mu ya san me za a yi gobe. Sai manzon Allah ya ce: "A'a, ki bar wannan, ki ci gaba dai da naɗa su." Babu wasa game da harkar shirka. Don haka na'am, mu salafiya duk duniya ta yi ca akan mu cewa mun fara magana akan shirka, bid'a, shirka, bid'a. Ga mai gidanmu yana dab da zai rasu, abin da yake ba da muhimmanci da shi kenan. In kai ba mushirki ba ne, in kai ba dan bid'a ba ne, me yasa kake tsoron ai magana akan shirka? Me yasa kake kyamar ai magana akan bid'a? Ma'ana in kai ba barawo ba ne, me yasa in kaga ainihin 'yan sanda ko sojoji ko makamantan haka suna binciken barayi, me yasa kake kaucewa? Me yasa kake tuhumar cewa don me ake hukunta barayi in kai ba barawo ba ne? Ko mun fahimci wannan, jama'a? Ma'anar tuhuma dangane da ana yawaita wa'azi game da shirka ko bid'a alama ce ta cewa akwai ɓurɓushin shirka aƙalla tattare da kai ko bid'a. In ba haka ba, don me zaka ji zafi ka ce kullum ana kafirta musulmi? Kai kafiri ne? Kai ba kafiri ba ne. Tunda kai ba kafiri ba ne, don me zaka damu? Ko kuwa is it a guilty conscious? Ma'ana ka tsargu ne? Duk inda ka ga mutum ya tsargu, akwai fa matsala fa. Ko kun fahimta, jama'a? In kai ba mushriki ba ne, an zo ana magana akan shirka, don me baka ce ana zagin ka? Kai mushriki ne? Idan ko har ta tabbata kai mushriki ne, to da kai ake. In ko kai ba mushriki ba ne, to me zai dame ka? Ba da kai ake ba, ka bar wanda ake da shi ya fito. Gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana dab da zai rasu ne, amma tsoratarwa yake game da shirka da duk abin da zai jawo shirka, duk abin da zai kai ga tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙarfafa shi. Sannan duk abin da zai rugurguza tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin tsoratarwa. Jama'a, kun ji wannan ita ce babbar fa'ida daga cikin fa'idojin da ake samu akan wannan la'anta da ya yi musu. In ba haka ba, ba ya la'ance su ne kawai tsogalar faɗa ba, ba ya la'ance su ne kawai don ya la'ance su ya ji daɗi ba, amma Mai riwayar daga cikin waɗannan hadisai sai yake cewa yuhadhdhiru ma sana'u. Abin da yasa Annabi ya tsine musu saboda suna mai da kaburbuka masallatai, saboda ya tsoratar da al'ummar shi game da abin da suka aikata. Shine a tauna mai tsakuwa don aya ta ji tsoro. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Daga cikin riwayoyin hadisin zaka zo ka ji inda ake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana addu'a, yana cewa: "Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad." Ya Allah, kakka mai da kabari na ya zama gunki ana bauta mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yana tsoron waɗannan abubuwa. Gwamnatin ƙasar Saudi Arabia sai ta ɗauki matakai dangane da kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka je, za a baka ka je ka yi ziyara irin ta sunna. Ita ce ka tsaya ka yi sallama, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka yi sallama, ka yi addu'a ga As-Siddiqul Akbar, ka tsaya ka yi addu'a, ka yi sallama ga ainihin Alfaruq, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan shine da ka gama kuma ka wuce, ba idda za ka yi ka fuskanci kabarin kana sallah. Duk wani abu na shirka in ka zo za ka yi, za a hana ka. Kaga mutum yana shafo karfen, yana shafawa a jikin shi. In an yi mishi magana cewa wannan shirka ne, sai zunduma ashar. Wannan yake bayyana capacity da level na jahilcin 'yan Najeriya. Wani aka ce mishi haza hadidun, wannan ƙarfe ne, har wani yana alfahari ya ce wa Balarabe lakinnahu hadidun, sai dai kuma huwa afdalu min abika. Wai ƙarfe ne amma ya fi ubanka falala. Ya aka yi wannan karfen ya fi uban shi falala? Ku dubi wannan abin, jama'a. Kada atifa, emotional feelings su rinka ɗaukar mu kawai a ce karfen da aka sa a kabarin Manzon Allah. Na'am, ƙarfe ne, an sa shi ne don a protecting din kai da kake son kai bid'a. Ba Annabin ne ya ce a zo a sa shi ba. So da haka ya kamata mutane ku rinka fahimtar addini shine abin da aka ce ka yi, ba wai abin da kai kake cewa kaza din. A'a, ai inda haka ne da ba za a aiko da annabawa ba, sai a bar kowa yadda yake so. Don haka jama'a, lallai ne a ɗauki matakai akan kar a bar shirka ta saɗaɗo wa mutane ko ta ina, a doɗe ta. Kuma doɗe ta zai bayyana ne ta hanya a rinka fito na fito ana wa'azi, ka a ji tsoron kowa. Wanda ya bayyana shi mai kare shirka ne, ya tabbata mushiriki, sai a tashi a yaƙe shi haƙƙan. Domin kuwa sai an tabbatar da kawar da shirka sannan tsantsar tauhidi yake zama. Sai an tabbatar babu mushrikai sannan ake samun masu tauhidi. Don haka jama'a, waɗannan abubuwa da kuka ji muke tsananta magana a kai, kuka ji 'yan bidi'an Najeriya su kuma suna jin zafin wannan abu, saboda da yawancinsu wannan shirka ta tabbata a cikin aikinsu ne. Malamansu dai mafi yawancinsu matsafa ne. Ba kwa mamaki jama'a, an kama mutum da mace fiye da 80 da wani abu, ina magana take? Ta yi shiru. Saboda mai? Tun da ya fito ya jefa musu the greatest challenge, suka kasa bashi ansa. Me ya ce musu? Ya ce in ba ga tsoro ba, gwamnatin Najeriya ta zo ta kama shi mana. Ya ce ba manyan yake wa tsafi ba? Sai suka yi lip silent. Su yake wa tsafi, shi ya yi furuci ya nemi musu tsafi, shi kuma don ya tara mata 80 da wani abu yana zina da su, sa yi wata faffaka. Baka ga Jama'atun Nasril Islam ba? Nan da nan taimar maza ta ce ta janye fatawar da ta yi mishi. Munafunci dodo ne. Jama'atu Nasril Islam ta yi fatawa cewa ya kafirta, jinin shi ya halatta. Nan da nan ta fito a gurguje ta ce ta janye, ta janye. In ba haka ba za a soke rijistar ta, ba za a bata kuɗin geron kunu ba, ga azumi ya kusa. Dole suka fito suka janye. Shi yasa ahli sunna ku kaɗai ne za ku iya mukawama da bid'a a ƙasar nan. In kuka sake ba ku da aikin yi har aka ɗiba aka ba ku kuka yi shiru, wallahi kun ci amanar sunna. Ku kwana da yunwa ku faɗi gaskiya. Amma wallahi al'azimi, in ba ahli sunna ba, ba wanda yake wa'azi game da shirka. Ka saurara da kyau ka ji. Duk wanda zai zo yana wa'azi sai dai zo yana falalar zikiri kaza. Zikiri ba shi da amfani ana shirka, baya amfani, ba zai amfani ba, is valueless, ba shi da ma'ana. Ko kun fahimta jama'a? Yaushe ka yi kashi baka wanke ba za ka kawo sabuwar riga da shadda da turare ka sa ka taho gidan biki? Mala ya ce wa hadhihi hiya khulasatu da'watihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Waɗannan maganganun da muka faɗi game da rabuwa da shirka da me da tabbatar da tauhidi ko su ne takaitattun bayani game da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Complete package, gaba ɗayan da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ne mai ta zo ne ta rusa shirka, ta tabbatar da tauhidi. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Sai ce me? Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Wanda da ya kafirce wa ɗagutu ya yadda da Allah, to ya riƙe igiya mai kwari. Kun ji sirrin yadda ake haɗin kai kenan. Sirrin yadda ake haɗin kai kenan. Kowa ya bar shirka, kowa ya dawo tauhidi, shikenan kai ya haɗu, ba sai an yi taro ba. Wa da'awatuhu wa da'awatul anbiya'i min qablihi. Sannan kuma wannan ita ce khulasa, ita ce takaitawa game da bayani akan saƙon annabawa da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk gaba ɗaya kai da komowa akan haka ne. Alaihi musalamu, Allah ya ƙara musu aminci. Malam ya ce, qala ta'ala, Allah ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce babu wani manzo da muka aiko kafin kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa nuhi ilaihi, sai da muka yi mishi wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai ni, fa'budun, don haka su bauta mini. Wannan shi ya haifar da rikici. In ba haka ba, duk annabawa inda sallah suka zo da ita jama'a, da zakka da azumi, da fitina ba za ta kai yadda ta kai ba. Amma fitina sai da ta kai aka yi ta ɗauki ba daɗi da su Annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim har wuta aka jefa su, Annabi Isa har ƙoƙari aka yi a hallaka su. Me yasa? Saboda sun zo da wannan da'awar cewa Allah kaɗai ake bautawa, ba shirka. Ku kiyaye da kyau ku gani, duk Najeriya ba malaman da ke wa'azi akan shirka sai Ahlus Sunna. Don haka ran da kuka yadda aka yi silencing ɗinku akan wa'azi akan shirka, daga ran nan Najeriya ta lalace. Saboda kowa yana da level, yana da yar wata bid'a ko shirka da yake yi gefe guda. Don haka bai isa ya zo wa'azi akan ta ba. Don haka lallai kowa ya nemi abin yi jama'a. Ina tabbatar muku wannan shine sirri. Kowa ya nemi abin yi. In ka dogara da salarinsu ko albashinsu ko allowance ɗinsu ko gidansu ko kaza ko kaza, sai a ce a daƙila kaza. Ana daƙilewa, in yunwa da bashi suka yi maka yawa, yaya? Sai ka da aka ce za ka yi wa'azi haɗin kan musulmi. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، صحابي عبد الله بن عباس الله يقرا musu yarda ya ce, ما ورد في القرآن الكريم من العبادة فمعناه التوحيد. Dukkan inda kaga kalmar tauhidi ta zo, an ce a bauta wa Allah, a bauta wa Allah a cikin Alqur'ani, to abin da ake nufi tauhidi. Wa ala hadha jami'il mufassirina wal ulama. Yace wannan magana akan ta ne dukkan malaman tafsiri gaba ɗaya suke akai, kuma haka dukkanin malamai na fiqh da hadisi. Walidhalika, to dan haka, famimma yu'limu alqalbu ma narahu min intishar ittikhadh alquburi fil masajidi fil alam al-islami. Na daga cikin abin da zaka gani wanda zuciya za ta zafi, za ta ciwo a kai, irin yadda muka ga al'amari ya yaɗu a cikin duniyar musulunci game da mai da kaburbuka wurin sujuda, wurin addu'a, wurin roƙo. Ya yaɗu ko bai yaɗu ba? Ya yaɗu. Mu fa a nan Zaria Allah ya taimake mu fa. Wannan taimakon kuma sarki aka samu yau shekara 200, malami wanda ɗan tauhidi ne zalla, shine Sarkin Zazzau Jatau. Karantar da tauhidin nan da Jatau ya ta yi shi ya tsarkake Zaria daga mafi yawancin shirkokin nan. Tafi Kano ka gani, wani malami cewa yake ko Ibnu Taimiyya ya zo Kano sai ya yi bid'a, saboda bid'a gaba ɗaya ta ci Kanawa. Kawai tafiya ake yi fa kawai da wani shehi kawai sai ya faɗi guntun kashi ya gani kawai, saboda ya hare ni hankalinsu sai ya ce ga wali tutu. Wannan menene tutu ga sakwatanci ne? Kashi. Kawai sai ya wasa da hankalinsu ya ce ga wali tutu. Wannan wurin yanzu yana daga cikin wuraren da Kanawa in suna yawon ziyarar kaburbukan waliyai suke zuwa. Wali tutu, wali tutu na wurin.
Nan Kano aka yi haka. Kaje duk wani Bakano wanda ya kai shekara 40 zuwa sama ya san wannan ƙadiyyar. Wali Tutu fa kashi ne, guntun kashi ya gani kawai, ana an dawo daga wannan waliyan ne kawai sai ya faɗa a wurin ya ce la wali tutu, shikenan. Aka zo aka gyara wurin, aka mai da shi siffan makabarta. Shine duk shekara yana daga wuraren da suke zuwa suke ibada a wurin. Wali Tutu, wai za a je ziyarar waliyai. Har suka kaga hadisin ƙarya, wai Annabi ya ce idza a'ayanatkumul umur fa alaikum bi ashabil quburi. In al'amura suka rikice muku to ku tafi makabarta. A ina? Ƙarya ne, ba inda Annabi ya faɗa haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wa tawafi haulaha, da kuma yadda zaka ga mutane suna ɗawafi, suna kewa ainihin suna kewaye kaburbuka. Wa taqdimi ba'd al ibadat, da kuma gabatar da wasu ainihin wato ibadoji, allati la yajuzu an tusarrafa illa lillahi subhanahu wa ta'ala, wadda bata halatta a sarrafa ta ba ita wannan ibadar sai ga Allah wanda yake tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Kaddu'a'i, kamar kaga ana addu'a, kaga ana kallon kabari ana addu'a. Kaga Bafulatani tun daga jihar Taraba ko Adamawa zai tafi aikin hajji, wai sai a ce in yi hajji ba te ba sai ya zo ya ziyarci hubbaran Shehu. Tun daga Adamawa zai taso, har wasu daga North Central abin nan Africa za su taso, sai sun yi crossing arewacin Najeriya, tafiyar wajen kilomita 1500 suke yi tun daga wajen Najeriya. Wani tun daga Kamaru zai taso, wai sai ya je ya yi ziyara kabarin Shehu. Wai haka malaman su suka ce musu, wai in baka yi haka ba, in kai hajji ba te ba. To wanda ya taho daga Indiya kuma fa bai san Najeriya ba, shi ma hajjin shi ba te ba. Duk wannan shirka ce wadda lallai ne sai an ga cewa an tashi fafur an ga bayanta jama'a. Allah ya kiyaye. Wa tawassul, da kuma tawassuli, shine neman kusanci da wanda ke cikin wannan kabari wai zuwa ga Allah. Wa gairiha, da waɗansu abubuwan kamar mai kamar at-tamassuh, kaga mutum ya shafi kabari, ya shafa a jikin shi, ko ya danko ƙasar kabari ya je ya jiƙa ya sha, ko kuma kaga ya hamfuɗa yana ci. Duk wannan kafircin ka je Kano sai kaga suna yi. Kuma an ce shirka sai su ce ana zagin su. Wannan shirka ce, wannan kafirci ne. Babu inda za su buɗe maka a cikin karatu tun daga Askari, Muktasar, Risala, Iziya, Qawaidi, ba inda wannan karatun yake. A ina yake a cikin karatun hadisi? Ku lalata wa mutane addini, ku ce wai ba za a fito a yi magana akan wannan ba, wai a ja baki a yi shiru, wai shine haɗin kan musulmi. Ƙarya kuke, sai in ba ahli sunna a Najeriya. Najeriya ko tun da take bata taɓa huluwi ba sai an samu ahli sunna. Tun da take, tun da Najeriya take, su waye ahli sunna? Su ne masu faɗin gaskiya. To tun da Najeriya take, Uqbatu ibn Nafi al-Fihri shine mutumin da ya ka addinin musulunci ya shigo ƙasar nan. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tun wannan lokacin ba a shiru sai an faɗi gaskiya. In wasu sun lalace sai wasu sun tashi. Amma jama'a, a ce ana bautar kabari, daga ciki hadda kabarin wanda ya fi kowa zafi akan tauhidi da bid'a, shine Dan Fodiyo. Kabarin Dan Fodiyo jama'a zuwa suka yi suka mai da shi kamar Ka'aba fa. Suka bi suka yi gini, suka kewaye da kyalle, suka kewaye da kyalle. Mutum ya je sai ga yana shafawa, yana ɗawafi, yana shafawa, wani ya rungume ya yi shiru. A nan ƙasar ake haka, don an samu Malam Musa Luko ya tashi ya yi wa'azi, wai sai aka je jaridu na 'yan Shi'a da zindiƙai suka buga, wai ya ce a rushe kabarin Shehu. A'a, ba a rushe kabarin Shehu ya ce ba, cewa ya ginin da aka yi a kan kabarin Shehu a rusa shi. Wannan maganar kuwa ba gudu ba ja da baya, haka take. Don haka ran nan a karatun Bukhari na ce maganar tana nan keke da keke, bai janye ta ba. Duk wata jarida da ta ruwaito cewa ya janye, na ce ƙarya ne. It remains intact in its entirety. Gaba ɗayan maganar tana nan yadda take. Ita ce gini akan kabarin Shehu da aka yi, kowaye ya yi babu jayayya, kowaye ba ja, bid'a ya yi, ba rage ba, kowaye. Sannan wajibi ne a rushe wannan gini, a bar kabarin Shehu kamar yadda yake, kuma ziyara a yi ziyara ta sunna. Amma sai ka ga wani zabgegen Basakwace ya tsaya, kana wucewa sai ya ce kai mai ziyara ta baka ne albarkar Shehu. Wannan shirka ce, sai an gusar da su, a je a samar musu gonaki su yi noma.
Lallai ne jama'a ku bar mutane su bauta wa Allah keke da keke. Yau shekara kamar 10 da ta wuce a ƙasar nan fa, kawai wai wata mata wai ta zo wuce kabarin wani wai Father Tyson a wajen Enugu ɗin nan. Kawai shikenan tana da ƙazuwa jika, sai ta tuntuɓe ta faɗi jikin kabarin. A san da ya rasu ba a san yana da karama ba, Reverend Father ne. Kawai sai ta ga wai ƙazuwa ta warke, sai wata ta zo tana roƙon ayaba ta ciki, kuma nan da nan ita ma sai ta samu ciki. Shikenan fa duk gidajen NTA da sauran gidajen jaridu na ƙasar nan karama yana nan yanzu in ka je suna sujuda da sauransu. Me Kiristoci su ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la'anallahu Yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Yace ula'iki idza mata fihim ar-rajulu salih banau ala qabrihi masjida. Sai su gina masallaci. Me ake nufi masallaci? Wurin ibada, a rinka ba da ibadoji, a rinka yin sacrifices, a zo a yanka bunsuru akan kabari don wai buƙata ta biya. Jama'ar ahli sunna, ku tashi ku yaƙi wannan. An samu wani mushiriki a Muciya mai suna Ɗan Lami, wani ainihin wai sharu ya mutu. Sharun nan fa a jikin gidanmu yake, ni da nake magana. Har ya mutu baya zuwa sallar Juma'a, baya zuwa sallar Idi, duk wani abu da musulmi suke zuwa baya zuwa. Suka je suka binne shi, wai sai daga baya wannan shaidani Ɗan Lami ya taso, bai yi karatu ba, yana son wai ya ci da sunan shehuntaka. Shikenan fa aka je wai ya gyara kabarin. Sai fa da hakimin Muciya da sauran mutane fa suka tashi aka ce ba a yadda ba fa. Amma har yanzu fa kabarin yana nan, an bambance shi daga sauran kaburbuka, wanda abin da yake wajibi shine me? A ainihin saje shi ya zama daidai da sauran kaburbuka. Abin da yake wajibi kenan. Shi yasa hukumomin Najeriya na daga cikin waɗanda ke haifar da fitinar addini a Najeriya. Ita ce suna ji suna ganin kaza ba daidai ba ne, malamai sun faɗa, an yi bayani, sai a ce a bar wane yana da 'yancin addini. Mu dai 'yan Muciya, kabirun an kabirin, mun ce ba za mu bar wannan shirka ta tabbata a wurin ba. In ku har za a zo a yi wannan shirka, to sai dai a kwakule wannan kabari a wurin, a tafi can wani wuri a jiya wannan shirkar, amma ba a nan makabartar da iyayenmu da kakanninmu suke kwance ba. Ba za ta yiwu ba. To su kuma in ba da shirkar ba fa, ba abin da za su ci abinci. To inda za a tambaye su, ku buɗe ku karanta mana a ina aka ce haka, a ina aka ce ku buɗe ku tsuguna a gaban kabari ku yi sujuda? Da an yi magana sai a ce ɗan Izala ne. Ko police commissioner ne ya zaunar da su ya ce musu, to kuna da hujja akan wannan abin? Sai su ya shi ma nasu ne, nasu ne, ma'ana mai tauhidi ne, su kuma mushrikai ne. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa wa hadha ainu ma hazzara minhu annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana, shine addu'a da tawassuli da duk wata ibada da neman kusanci da za a yi a wurin Allah ta hanyar wannan kabari ko kuma wannan mamaci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gabana nan littafin Tahziru Sajid min Ittikhadhil Quburi Masajid ne, talifu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Tattaruwar hadisai ne nan da fatoyi na manya-manyan malaman duniya baki ɗaya, tun daga Malikawa har Shafi'awa da Ahnaf da kowa da kowa, ya biya tattara maganganu na waɗannan manya-manyan malamai game da hukuncin cewa bai halatta ba a cikin addinin Musulunci a haɗa ainihin masallaci da ainihin kabari. Waɗannan hadisai ga su, sai dai kamar yadda na ce, zan ainihin wato ɗibo hadisan ne kaɗan daga cikinsu waɗanda malamin ya kawo domin ka ji lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin hana a haɗa masallaci da kabari ko kabari da masallaci. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin ainihin wato waɗannan hadisai gashi: an Jundub ibn Abdullah al-Bajali. Jundub ɗan Abdullahi al-Bajali yana ɗaya daga cikin ainihin wato sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qabla an yamuta bi khamsin, kafin Annabi ya rasu da kwana 5. Wa huwa yaqulu, ya ji Annabi yana cewa saura kwana 5 fa zai rasu, sai ce: qad kana li fikum ikhwatun wa asdiqa.
Ina da 'yan uwa da abokan arziki a cikinku. Wa inni abra'u ila Allahi an yakuna li fikum khalilun. To ku tabbatar da cewa ina barranta, ba ni ba wani daga cikinku, ba abin da ya haɗa ni da wani daga cikinku. Menene sharaɗin wannan maganar? Ma'ana zan tafi wurin Allah, ina da abokai a cikinku, ina da 'yan uwa. Wanda di ya kau daga abin da na ɗora shi, to ba ni ba shi, ba abotar, ba yan uwantakar. Kai ya ɗauka ko ya lalace yana nan a sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kai ɗauka ko ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce na barranta. Wa inna Allah azza wa jalla qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahim khalila, Ibrahim khalila. Kuma Allah ya ɗauke ni, ni babban masoyin shi ne kamar yadda ya ɗauki Ibrahim. Walau kuntu muttakhidan min ummati khalila lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Yace da a ce zan ɗauki wani cikin ku in tafi da shi a matsayin babban masoyi ga Allah, to da Abubakar na tafi. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Manzo Allah ya ce waɗanda suka zo kafin ku su ne Yahudu da Nasara, suna mayar da kaburbukan annabawa da salihai su mai da su ne masajid, wuraren ibada. Sai manzo Allah ya ce ala fala tattakhidhul qubur masajid, kar kuma yadda ainihin wato kaburbuka su zama masallatai. Fa inni anhaakum an zalika, na hana ku game da yin haka, na hana ku game da yin haka. Kun ji wannan hadisi jama'a, al-Imam Muslim da al-Imam Abu Awana su ne suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi babu shakka akai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan sai hadisi na biyu daga cikin ainihin wato hadisan da ne ishara, don sai da ya kawo hadisai 14 jama'a, amma na ce mana guda biyu kaɗai zan karanto, wancan da na karanto na shida ne. Ku ji ga wannan hadisin. An Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: Allahumma la taj'al qabri wathana, la'ana Allahu qauman ittakhadha qubur anbiya'ihim masajid. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya addu'a yace Allah karka mai da kabarina ya zama wurin bauta. Allah ya tsine wa mutanen da suka mai da kaburbukan annabawansu suka mai da su suka zama wurin bauta. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad shine ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Daɗin daɗi jama'a, ga wani na uku wanda muna da alaka da tattaunawa da zamu yi yanzu. Ita shine an Abi Ubaida ibn al-Jarrah qala, Abu Ubaida dan Jarrah yace akhiru ma takallama bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana ƙarshe da manzon Allah ya faɗi daga cikin wasiyoyin shi: akhriju Yahuda ahli al-Hijazi wa ahli Najran min jaziratil Arab. Ku kori Yahudawa daga ainihin yankin ƙasar Hijaz, ita ce present day Saudi Arabia, ma'ana Makka da Madina, ku kori Yahudawa daga nan, da kuma mutanen Najran, su ne Kiristoci da suke Najran, su ne waɗanda suke a arewacin Saudi Arabia kenan. Dukkan wani Balarabe da yake Kirista ko Bayahudi ku kore shi. Sai ce wa'alamu, ku sani da cewa anna shiraran nasi allazina ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. A shararan mutane su ne waɗanda suke mai da kaburbukan annabawansu su mai da su masallatai. Wannan hadisi ma al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Jama'a, waɗannan su ne hadisan da kaɗai na so a ji don su zama tunasarwa ga kunnen kowa. Kaji dai wannan sahabi ya ce kwana 5 annabi zai rasu ya faɗi. Wannan kuma ya ce me ƙarshen maganar da ya faɗi ga cikin abubuwan da ya faɗi. To amma ka ji yadda malamin nan ya ce abin nan ya biya kewaye jama'a, ya kewaye, ana ta shirka, sannan malamai sun ja baki sun yi shiru. Wanne shehi ka taɓa jin yana wa'azi game da shirka tun da kake? Babu, ba sa yi sam, saboda mai ta hanyar shirka suke ci suke sha. Allah ya kiyaye. Jama'a kun ji wannan. الثالثة عشرة, mas'ala ta 13 daga cikin mas'alolin da ake fa'idanta, fi la'anin rasuli sallallahu alaihi wasallama lil Yahudi wan nasara fi akhiri hayatihi, la'antar da annabi yayi wa Yahudawa da Kiristoci a ƙarshen rayuwar shi, tazkirun li kulli muslimin bi ha'ula'il a'da. Manzon Allah ya yi haka ne don ya tunasar da dukkan musulmi game da waɗannan maƙiya. Yahudawa maƙiya ne, Kiristoci maƙiya ne, don haka ƙarshen maganar shi sallallahu alaihi wasallama sai da ya tunasar.
Lil muslimina, cewa waɗannan Kiristoci da Yahuda maƙiyan musulmi ne, fi kulli asrin, a kowane zamani kuwa, a kowane zamani. Shi yasa duk wasu ƙungiyoyi da aka kafa su yanzu na munafukai, waɗanda wai ake cewa wai za a yi takrib, wai za a yi haɗin kai tsakanin wai Kiristoci da ainihin musulmi, a tafi Jos, a zo ina ne, a zo ina ne, ana karɓo kuɗi, ana munafunci jama'a. Wai sai a zo wai a ce wai ai shikenan, wai interfaith, ma'ana wai musulmi ya shiga cikin Christianity, Christianity ya shiga cikin musulunci, haka a haɗe, wai an zama ɗaya. Wannan yaudara ce, wannan yaudara ce. Don haka musulmin da suke yin wannan, jama'a, babu idda za su kai, 'yan kwangilar addini ne kawai. Ya kamata ku gane wannan. Ana ta ɗaukan hotuna ana rarraba a ko'ina, a nuna fasto da malami wasu rungumi juna, ana ta mammanna hotuna a ko'ina. Wai ana zuwa wai ana wayar da kan ɗalibai a FCEs, colleges of education, wane ne wane ne, polytechnics da sauransu da makamantansu, wai akan wai matasa su san cewa wai duk abin ɗaya ne. Ƙarya ne, ba ɗaya ba ne. Kiristoci makiya ne, Yahudawa makiya ne. La ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Duk wani sharri in ya haro ku, to ba sa ainihin fatan Allah ya kawo muku da shi. Sannan duk wata wahala fata suke ta afka muku. Wannan shine tunanin Kiristoci a kowane gari. 1987 crisis daga Kafancan College of Education ya bayyana mana haka. 1991-92 crisis na Zangon Kataf ya bayyana haka. Sannan sai ina? Sannan ku dubi abin da ya faru a Kaduna, sannan ku dubi abubuwan da suka faru a Jos. Kuma a yanzu ku je ku ji menene ke faruwa a Jos. Duk wannan yana tabbatar da wannan ƙiyayyar. Saboda haka in an samu wani tsohon kurtu ko wani mara aikin yi ya je ya karɓo kuɗi, ya zo ya ce zai haɗin kan Kiristoci da musulmi, ka ce a'a, da kwangila aka baka ta siyo wa kurata takalma 'yan kwatano da ya fi. Amma maganar kwangilar ka ce wai za ka haɗa Kiristoci da musulmi, wannan kwangilar ba za ta ci ba. Allah ya kyauta. Sai malam yake cewa fahum a'da'u man yantami ila hadha din. Su Kiristoci da Yahuda makiya ne ga duk wanda yake da dangantaka da wannan addini na musulunci. Wa yastajibu lahu, haka kuma duk wanda yake amsa wa addinin. In kai Kiristoci na son ka, ka zama out of line ne, ka lalace, ka zama irinsu, baka sallah, baka kaza, to shikenan. Amma in dai kana dangantuwa zuwa ga addinin, in dai kana amsa wa addinin, to lallai ba sa ƙaunarka. Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Waɗannan da aka saukawa da littafi kafin ku, Yahudawa da Nasara har da mushrikai, ba sa son wani alheri ya zo muku daga Ubangijinku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. To sai dai kuma Allah yana keɓe wanda ya so da rahamar shi. Rahama ce ka yi imani da musulunci, rahama ce ka samu Qur'ani. To in Allah ya so ka da ita, to ta zama maka wata khasiyya, wata daraja ta musamman. Wallahu dhul fadli azim. Allah shine mai babbar falala. Wannan ita ce aya ta 105 a cikin Suratul Baqara. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Mafi yawa ko da yawa daga cikin ainihin Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa, buri suke yi su ga cewa sun sa kun yi ridda, kun bar addinin ku bayan imani, ku zama me? Ku zama kafirai. Kuma suna yi muku haka ne hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da take cikin zuciyarsu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan sun gano cewa akan gaskiya kuke. Allah ya ce fa'afu, ku kau da kai, wasfahu, ku ƙyale su tukuna, akwai sauran lokaci, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har lokacin da umarnin Allah zai zo akan cewa a tashi a ainihin yaƙe su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Ka ji tsarin musulunci. God's time is the best. Allah shi yake tsara lokacin shi, kuma shi ne yake cewa ga lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce aya ta 109 a cikin ainihin Suratul Baqara. To yanzu dan Allah, ayoyin da suke jawowa a wurin waɗannan tarurrukan na interfaith, Suna jawo ayoyi ne waɗanda suke cewa ya halatta a auri Ahlul kitabi, ya halatta a ci yankan Ahlul kitabi. Waɗannan ayoyin suke jawa, waɗannan ayoyi ne fiqhiyat, ayoyi ne da suka shafi hukuncin fiqihu. Ya halatta a ci abincinsu, ya halatta. Sai su je su jawo waɗannan ayoyin, sai ku ga, sai su ce kun gani, Allah ya nuna cewa komai namu ɗaya ne, gashi ya ce mu auri matan kuma. Amma kai mishi tambaya, on the opposite side, Allah ya ce mu ɗauki 'ya'yanmu mu basu? Yi mishi wannan tambayar. Ku duba irin wannan jama'a. 'Yan boko ne suna nan sun taru a Kaduna, su ne suke wannan kwangilar jama'a. Su ne yau su kada Abuja, su kada Plateau, su kada Nasarawa, wai sun kafa ƙungiya ne wai wadda za ta haɗe tsakanin Musulmi da Kiristoci, wai addinan duk ɗaya ne. Addinan ba ɗaya ba ne. Kuna wasa da tunanin mutane ne, kuma kun rena tunanin mutane. Babu yadda za a yi waɗannan mutane da suke shirka da nassin Alkur'ani da nassin sunna, ku ce wai waɗannan mutanen wai mu da su ɗaya ne. Mutanen da gashi kwanaki kaɗan manzanmu zai bar duniya sallallahu alaihi wasallama, sai da ya tsoratar da mu game da shirka da suke don kan mu kwaikwaye su, sai da ya nuna mana cewa makiya ne ba masoya ba ne. Wa man asdaqu min Allahi qila. Akwai wanda ya fi Allah gaskiyar magana? Dan haka Allah ya faɗi gaskiya. Yan religious interfaith kun yi ƙarya, yan kwangila addini ne, yan kwangila addini ne, suna nan aikin da suke kenan. Saboda haka zaka ga daga cikin makircin su sai suka raba kansu biyu, sai su sa ustazai su aje gemu su rinka sa alkyabba. Su kuma asalin yan kwangila fa kowanne ya aske gemun shi, saboda su ne suke ainihin kai da komowa tsakanin waɗannan ustazai da ake yaudara da kuma waɗancan Kiristoci. So babu magana cewa a yi wani taron wai a tsaya wai a ce wai addini ɗaya ne, a'a. Babu wani taro da za a ce wai a zo a ba su damar su yi sharhin addinin su mu gane me suke nufi. Duk abin da suke nufi a addinin su gaba ɗaya Allah ya ɗau nauyin yi mana tafsirin shi. Na haka ba ma buƙatar sai sun fassara mana, mun san cewa ɓata ne. Don haka in an haɗu da su me ake yi? An yi musu sharhin yadda aka yi addinin su ya lalace ne, saboda muna da authentic source, muna da asali mai nagarta. Su kuma addinin nasu ya lalace. A bayyana musu lalacewar, a bayyana musu ingancin addinin Musulunci. Amma babu cewa wai a zo a zauna jama'a a ba su dama wai su sharhi na mahasin na addininsu. Har sarakunan gargajiya wai sun fara ɗibo wannan kwangilar fasuma. Waɗannan abubuwan ya kai lokacin da dole mu rinka fitowa muna faɗi, saboda an samu matasa yanzu 'yan shekara 22, 23, wannan yana jin zafin kan ya haddace Qur'ani, ya rudi cewa shi malami ne, sai ga wani sarki ya jawo shi, wani ya jawo shi nan, wani ya jawo shi nan, suna kwangila da kai. A sa kamera nan a ɗau hoto wal, a ɗau hoto wal, kai kana ta murna, a ce to a kar maka lawo, ana tara maka ƙasa, sun mai da kai wawa ne, suna amfani da kai ne hanyar da za su yi su samu kuɗi kawai. Su kansu sun san ba za ta haɗu ba, amma kuɗi ne suke karɓa daga gwamnatin tarayyar Najeriya jama'a don su yi wannan kwangilar. Don haka maganar cewa wai Musulmi da Kirista a zauna tebur ɗaya wai addinin ɗaya ne, a'a. Muna nan muna yaɗa addinin gaskiya, sannan muna bi kwararo kwararo muna isar da bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rage su ma su tashi su bayani ko ba su bayani ba, amma dai ku ji abin da Allah ya ce: ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi. To daga cikin abin da 'yan wannan ƙungiyar suka karrara fa, wai a daina cewa Kiristoci kafirai, wai sai dai a ce abokan zaman mu. Lallai za ku zauna da su a wutar jahannama, gaskiya ne, amma dai sunansu kafirai da nassin Alkur'ani. Ma yawaddu allazina kafaru, haka Allah ya ce. In baka kai nan ba ta yi nisa, to ka je ka karanta lam yakunil ladhina kafaru. Me wa kafin ka shiga aikin soja ko gwamnati ka iya lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahumul bayyina. Me wa ka kai nan? Yawwa, Allah ya kira su kafirai tun daga sama har ƙasan Alkur'ani, don haka kafirai ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum Kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Allah ya ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yake da iko akan komai. Wa qala ta'ala, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Allah ya ce fau fau fau, sam ba za ta taɓa yiwuwa Yahudawa da Kiristoci su yadda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka koma kana bibiyar hanyar su da addinin su keke da keke. Sai ka koma ka bi addinin su duk yadda suke so, sannan sai su yarda da kai. Wa ghairiha min al-ayati allati tubayyinu khubth ha'ula'i al-a'da, da ma dai waɗansu ayoyi waɗanda suke bayyana ƙazantar waɗannan maƙiya namu, wa hiqduhum ala al-muslimina, da kuma mugun nufi da suke akan musulmi. La farqa baina man kana ya'ishu fi ahadin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu bambanci tsakanin kafiran da suke rayuwa ko suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi, wa man ja'a ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su. Kun san daga cikin wayan da ake in aka je, wato abin da yasa jama'a ni na sha zuwa wurin taron nasu ne, in naje kuma duk sanda naje sai taron ya hargitse, shine sai aka bani dina daga zuwa. Shine sai in ce to in kun ɗibo waɗancan ayoyi, ku ɗibo irin waɗannan. To daga cikin shubohin da suke kawowa, shi yasa ka ga na san su, sun san ni keke da keke. Waɗannan irin maganganun sai su ce ai duk gaba ɗaya a da ne, Kiristocin da ne suke da wannan ƙiyayyar, na yanzu ba su da wannan ƙiyayyar, ba su da ita. Shine har nake gaya wani tsoho, na ce mishi amma fa ni ba yaro ba ne. Na ce ka san Paul Gindiri? Na san ya san shi. Ya ce ya san Paul Gindiri. Na ce zan kawo maka wani kaset na Paul Gindiri da ya shi a 1983 zuwa 84. In na kawo maka kaji, zan zo har gida in same ka for further discussion. Ya ce to. Da na kai mishi kaset din ya ji, wai kalmar da zai ce wai amma yaya nake da tabbas cewa Paul Gindiri ne wannan kaset din? Sai na ce to ka samu duk wani tsohon arne da ya wuce shekara 40 daga Jos, ka sa mishi wannan muryar ka ji irin wannan. Jama'a, ya zama jama'a su a cikin addininsu babu wani rudani. Mu kawai sai a samu wani tsoho ya rasa aikin yi, sai a ringa bashi kuɗi, ya zo ta kawo mana rudani a cikin addini, ya ce sai an haɗa kai da 'yan Shi'a, ya ce sai an haɗa kai da Kiristoci, ya ce sai an karɓi allurar rigakafi, ya ce duk wasu policies da ba su yarda da Musulunci ba sai an karɓa, saboda kawai shi an cika mishi aljihun shi da account ɗin shi. To fitinar da muke fama da ita ita ce ƙananan ustazai waɗanda suka ɗauki cewa su malamai ne, ba su da gogewa a ciki, su irin waɗannan tsofaffi suke jawowa. Sai a zo a tara maka ƙasa a ce ga wani shek, sai ka gan shi wani zunubi ne cikin zunuban malamai. Sai su tara mishi ƙasa, ai ga wani shek ya yi fatawa akan kaza, ai ga wani shek ya yi fatawa akan kaza. Suna ruɗin shi, shi da kanshi ya san cewa waɗannan za su kai shi su baro shi ne. In aka gama kuma sun watsar da shi, sun haɗa kwangilarsu. Shi yasa dole ne matasa sai kun yi tunani akan duk wani abu da za a zo muku da shi, sai zama ku bincika shin menene kaza ne, me ake nufi da kaza, mene ina zai kai mu, me ake so a yi achieving da mu. Shekara ka nawa kana son ka tafi Sudan karatu ko jami'ar Islamiyya a Madina, sun ki taimakon ka. Yanzu sai a ce za a kai ka umara ustaz, saboda mun ga ƙoƙarin ka, ai ta tara maka ƙasa. Gobe sai ka ji an ce akwai wani taro mai muhimmanci, za a sauke ka a Hamdala Hotel ma. Ustaz bai taɓa kwana a hotel ɗin garin su ba ma mai fanka, ya ji za a kai shi mai iya conditioner. Allah ya kiyaye. Yaudara ce iri-iri jama'a, yaudara ce iri-iri. Mun sha bugawa da su cewa inda gaske ne su kawo musulmi abin da zai amfanar da su mana. Musulmi suna da matsaloli a cikinsu, su kawo musu abin da zai musu maganin matsalolinsu. Musulmin Najeriya ba su buƙatar sai sun haɗa kai da Kiristoci ko kaɗan, ba su buƙata ko miskala zarratin. They don't need them at all in their midst. Ba sa buƙatar sam sai sun haɗu da su sannan buƙatar su za ta cimma. Amma sai a ce a lalle lalle ana so a yi haka. To kuma tun da yake gashi nan karatun ya yalwata, kowa ma ya zama malam, sunan wata riga, kowa malam, shikenan. Da haka sai a zo a ɗibi wasu waɗanda ba su da exposure, ba su da experience, ba san me ake ciki ba, sai a je a kwashe su. An gama amfani da su shikenan, a zo kawo a sako su a mota haya. Allah ya kiyaye.
To shine sai malam yake cewa la farqa baina man kana ya'ishu fi ahdi rasul sallallahu alaihi wasallama aw man jaa ba'dahu. In dai kiyayya ce, babu bambanci tsakanin kiyayyar kafiran zamanin manzon Allah da waɗanda suka zo bayan su. Fahum ala millatin wahida, addinin su ɗaya ne, fi ada'ihim, wajen kiyayyarsu, lil muslimina, ga musulmi. Walidhalika, don haka, fa inna istimrara adawatihim lil muslimina fil usur taliya li asr rasul sallallahu alaihi wasallama ila asrina al hadir mu'jizatun lir rasul sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce don haka wannan dogewa da suka yi akan kiyayya da suke wa musulmi, wadda tun zamanin manzon Allah take ci gaba har zuwa zamanin da suka zo bayan manzon Allah, har zuwa zamanin mu, wannan mu'ujiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ya tabbata muna karanta a Qur'ani Allah ya ce mana su makiya ne, manzon Allah ya ce su makiya ne a cikin hadisai, sai muka ga cewa ba haka ba ne a yanzu, ya nuna ba mu'ujiza kenan. Amma tsakani da Allah, su makiyanmu ne ko masoyanmu ne? Makiyanmu ne. Yau shekara 60 da wani abu sun mamaye Filistin, suna kashe mutane saboda me? Saboda addininsu. Sannan ku je Jos ku ga menene yake faruwa har yanzu fa, har yanzu ku je Jos ku ga menene yake faruwa. Ba da jima wannan ba fa aka kori wasu jama'a gaba ɗaya daga jihar, aka dawo ana ta karewa, wai ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Duk wannan ƙiyayya ce. To tabbatuwar wannan ƙiyayya a wannan zamanin yana nuna me? Yana nuna gaskiyar manzon Allah. Domin in ka tashi ka ji babanka ya ce maka ka yi hankali da wane, sai ka tashi ka ga wanan nan masoyinka ne, sai ka fara shakkar babanka ko? To sai ka tashi ka ga har yanzu wanan nan yana kinka, me baka ce? Sai ka ce baba yayi gaskiya. To manzon Allah yayi gaskiya sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lallai wannan kiyayya tasu tabbas tana nuna cewa manzon Allah yana da mu'ujiza. Hina ma la'anahum alaihi salatu wassalam, yayin da manzon Allah ya la'ance su, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa kana alaihi salatu wat taslim ala yaqinin min istimrari hadha al-ada. Manzon Allah yana da yaƙini akan cewa za su ci gaba da wannan ƙiyayya lil muslimina, ga musulmi, ila an yaritha Allahu al-arda, har zuwa lokacin da Allah zai gaje ƙasa, wa man alaiha, da waɗanda ke rayuwa a kanta. Babu ranar da za su sassauta wannan ƙiyayyar jama'a, sai dai ta canza salo. Daga cikin canza salon shine za su zo su yi muku asibiti na kutare, za su zo su yi muku asibiti na tuberculosis. Wanne irin maganin suke baku a cikin wannan asibitin? Ƙiyayya ce take bayyana. Daga ciki duk abin da suka san cewa zai ruɗa ku ya kawo muku ruɗani. Bari in faɗa muku wata magana kyas, wadda ita wannan magana is more of current affairs. Kun san cewa Theophilus Danjuma, wasu ba su san Theophilus Danjuma ba. Theophilus Danjuma wani kasurgumin kafiri ne, kuma tsohon ministan tsaro a wannan ƙasar tamu, general ne na soja, kasurgumin ɗan kan ne. Da shi da Professor Jerry Gana, kun san cewa su ne suka ɗaure Muhammad Yusuf gindi duk sanda kotu ta kama shi suke karɓo shi? Musulmin Najeriya, kun san wannan? To wannan na ɗan fara gegara muku ne kawai don ta tafi daidai da abin da yake faruwa yanzu. Yayin da Theophilus Danjuma a matsayin shi na arnan arewa ɗan kan, da Jerry Gana arnan arewa ɗan kan, suka ga cewa abubuwa uku musulmin arewacin Najeriya suna ƙarfi a kansu, shine mai karatun boko. Da musulmin Najeriya ba sa yi, arewacin Najeriya musulmi ba su damu da su ba. Ni kaina ɗin nan na kusan zama victim, don uwata ce ta sani karatun boko, ba na bai yadda ya sani ba. Akwai mutanen da da yawa yau saboda wannan ainihin tunanin ba a saka su ba. Me ya faru? Daga baya sai kai ya waye, kuma wannan kai ya waye ne albarkarsa Abubakar Gumi, alherinsa Sardauna. Allah haskaka musu cikin kabari. Sardauna ya zo ya jami'ar da duk arewacin Najeriya ba wadda take kamar ta har yau. Abubakar Gumi ya ta kamfenin ku yi karatu, ku sa 'ya'yanku karatu. Sai 'yan arewa suka tashi suna karatu, sai aka samu sahawa. Duk wanda ya rayu a Zariya shekara 25 zuwa 30 Ya san Advanced Teachers College, ita ce ATC wannan gata nan da ke Gyalle su, wadda a yau ake ce mata FCE. Sunanta kenan a da ATC, Advanced Teachers College. Guda biyu muke da su a da, ɗaya a nan, ɗaya a Kafancan. Kowa ya san a da arnan kudancin Zaria ne suke zuwa suke cika ta, Advanced Teachers College. Kowa ya san cewa makarantunmu duk arna sun mamaye. Yanzu suwaye suka cika FCE? Musulmi ne suka cika ta. Dubi polytechnic nan, dubi ko ina, yanzu musulmi sun tashi suna karatu. Da Theophilus Danjuma da Jerry Gana suka ga haka, nan da nan sai suka ga yaya za su yi yaƙi wannan abin. Ana cikin haka, su Bello Damagun sun ɗauki nauyin Muhammad Yusuf ba yana yaɗa wannan da'awar. Sai ya samu matsala da su Bello Damagun. Waye Bello Damagun? Electrical electronic engineer ne, ɗan garin Damagun daga cikin jihar Yobe. Shi ya gina Islamic Learning Center da ke kan Katuru Road. Su ne suka ɗaure Muhammad Yusuf gindi. Da tafiya ta tafiya, har ya ɗibi 'ya'yan shi ya kai Maiduguri su zauna su yi karatu a gidan Muhammad Yusuf. To amma ɗan boko ɗan boko ne, la ya tubu. Ɗan boko ɗan boko ne har abada. Bello Damagun sai kai mota a rinka kai 'ya'yan shi makarantar nursery da primary. To sai Muhammad Yusuf ya ga akwai tufka da warwara. Daga gidan shi kuma ya ce boko kafirci ne, a rinka ɗiban wasu yara ana kai su boko, a ba za ta yiwu ba. To tunda ba za ta yiwu ba, me zai faru? Bayan Bello Damagun ba za su yi boko ba. Shi ko ɗan boko ne, daga nan ABU ya graduating tun 70s. To zai yiwu 'ya'yan shi su girma ba boko? Sai marmaza ya janye su. Janye su ɗin nan, sai janye duk abin da yake jawo wa Muhammad Yusuf na taimako daga ƙasar Algeria, na makamai, na kuɗi, na kaza, na kaza. To ya za a yi? Ana nan ne a daidai lokacin nan sai su Theophilus Danjuma sai suka yi taking over, amma sai suka yi taking over indirectly. Sai ran da bayani ya zo za mu fassara muku in Allah su. Yanzu haka su Theophilus Danjuma suna nan suna kai da komowa akan a kashe matsalar shi. Ko na ba ku assurance, gwamnatin ƙasar nan bata isa ce komai ba, za su kashe maganar, saboda yana biya musu buƙata. Me biyan buƙatar? Yana hana 'yan arewa su karatun boko, yana hana 'yan arewa su siyasa, yana hana 'yan arewa su shiga aikin gwamnati. Musulmi, me zai faru? Kiristoci sai su koma su ci gaba da ƙarfi akan haka. Kun ji hikimar da take ciki. Dan Allah ku ɗauki wannan kaset ɗin ku kai Theophilus Danjuma, ya san ni na san shi. Ku kai wa Jerry Gana, ya san ni na san shi. Ku ce mutumin nan mai dogon gemu shine ya faɗi, ɗan Zariyan nan. Ku kai mishi video tape ɗin ya sa ya challenging ko si challenging a court of justice cewa ba su suke ɗaure Muhammad Yusuf gindi da kuɗi da kuma an kama shi su suke shiga suke fita ba. Kiristocin arewa ne. Amma ustazai da zafin kai, da an ji an ce wani ɗagutu ne, sai ce Allahu akbar, kajin da ake faɗin gaskiya. Duk abin da ya faru, ku rinka zuwa kuna neman shawarar mu malaman ku. Kaza ya bayyana, menene sirrin kaza, ina asalin kaza, yaya aka yi kaza? Babu wani malami da ya kwana ya tashi a Najeriya kakaf da ya san su Muhammad Yusuf kamar yadda na san su. Sai na zo yi muku lacca akan haka tukuna. Babu yadda ba mu nusar da mutane 'yan boko har ABU nan, sai da muka nemi a zo a yi wani taron ƙara wa juna ilimi, a faɗakar da mutane game da sharrun nan. Arnan arewa ne ke amfani da yaron nan. A faɗakar. Dan Allah ku je ku tambayi Profesa na iya sada, ku ce na same shi har gida akan wannan maganar ko ban same shi ba, akan ABU ta tashi ta wata lacca wadda za a faɗakar. Na ce ni zan zo in fasa sirrin nan, ga irin haɗarin da arnan arewa ne suke ɗauke da nauyin yaron nan don ya biya musu buƙata. Haka maganar ta sha ruwa. Duk wanda na kira sunan shi a kaset nan, don Allah ba ku min adalci ban ba ku je kun kai mishi ba, da tunanin cewa ƙarya ne Albanin ne ya faɗi ko gaskiya ne. Rusa mu ake yi. Kuma tunda wani shaidani cikin mu ya tashi gardi, bai boko ba, bai yi Arabiya ba, to bari su goyi bayan shi. In ba haka ba za ka yi mamaki a ce Jerry Gana ya gina masallaci, a very beautiful one.
To sai munasaba ta kama, domin ni nakan yi kwai ne a lokacin da ruwa ya faɗi, damina ta damina ko lokaci zai kai insha Allah. Wannan kawai na ɗan baku ɗan kiris ne saboda munasabar wannan, don ku gane ƙiyayyar, munasabar ƙiyayya ce. Ƙiyayya ce, ƙiyayya ta yi ƙiyayya, an ga mun fara nuna cikin mu, an fara samun doctors, professors 'yan shekara 32, 35. Sannan politically an ga mun fara yin ƙarfi, muna da articulation of speech a cikin House of Assembly. Ɗan arewa zai iya tashi ya turanci, ya yi bayani, ya yi bayani. Sai suke ganin waɗannan akwai haɗari, to ya za a yi? Wuf, sai suka ji ga wani ya taso yana cewa kafirci ne, sai suka ce to a mara mishi baya. Shine ake da'am, ake tura mishi kuɗi a ƙarƙashin ƙasa. Wannan kaɗan ne. Idan da SSS a wurin nan, su ɗauki rahoton, sannan su jira ranar da zan yi complete reference, complete package akan wannan haɗarin insha Allahu ta'ala. Sannan kuma munafunci dodo ne ya ci 'yan sandan Najeriya ko 'yan sandan arewacin Najeriya suna da masaniya. Yau mako nawa, mako kaɗan da ya wuce nake muku lacca akan kisan Malam Jafar. Duk sai da ne muku ishara a lokacin, ishara na yi, na ce sun yi fatawa cewa za su kashe wani, za su kashe wani, za su kashe wani. Ko ina sai da suka yi fatawa. 'Yan sanda da SSS duk sun san wannan tun daga Abuja. Jama'a duk sun san waɗannan abubuwan, amma da suka ji cewa Ahlus Sunna za a kashe, sai suka ja baki suka yi shiru. Munafunci dodo ne. Da suka tashi sai suka fara da 'yan sanda. Shi yasa ku fara nemin lecture ta karan bana. Allah kai mu lafiya. Arrabi'a ashara, malam ya ce mas'ala ta 14 daga cikin mas'alolin da muke iya fa'idanta akan haka, min wasiyatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ikhrajil mushrikin min jaziratil arabi, qad yatasa'alu al-ba'd an al-hikma min hadhihi al-wasiyya. Daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai yanzu mun karanta muku hadisi, manzon Allah ya wasiya a fitar da mushrikai daga yankin ƙasar Larabawa, a fitar da su from the Arabian Peninsula. Wace hikima ce ke tattare da haka? Kad yatasa'alu al-ba'd an al-hikma, ta iya yiwa wani ya tambaya game da hikima min hadhihi al-wasiya, game da wannan wasiya. To sai malam ya ce wa ma'a taslimi li amrin rasuli sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa mu mun sallama al'amarin manzon Allah, duk abin da ya faɗi mun yadda, ba ja, ko ba mu gane hikima ba mun yadda. Sai ce illa anna hadha la yamna'una min muhawalati ta'arruf ala al-hikmati min zalika. Sai dai kuma duk da mun yadda da abin da manzon Allah ya faɗi, wannan ba zai hana mu mu yi ƙoƙarin gano hikimar da ta sa ya ce a kori mushrikai daga ƙasar Larabawa ba. Wala'allaha takminu fi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arada al-muhafaza ala al-jazirati ma'aqalan lil islam. Mai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wannan wasiya ne domin yana nufin yin haka ɗin a samar da cikakken tsaro ga wannan yanki na Larabawa, wanda nan ne tirken addinin Musulunci. Ma'ana tirken addinin Musulunci shine ƙasar Larabawa. To in aka burbushin arna a gefe, in suka yi ƙarfi me za su yi? Za su tumɓuke Musulunci daga asalin shi ko? To tsoron haka yasa manzo Allah ya ce a nesanta su, su tafi can dai nesa nesa. Ko kun fahimta? Daga cikin hikimar kenan. Wa an yub'ida anha kullu asbabin ko tu'arridu halil halaki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin ya nesanta ƙasar Larabawa daga duk wasu sabubba da za su jawo mata rugurgujewa, bi sababi kasaratil kuffari wa ghalabatihim, saboda sababin ainihin wato yawan kafirai da kuma galaba da za su, sai manzon Allah ya so a nesanta su. Zalika, abin da ya sa kuwa, annal kuffara idza kathuru fi makanin, idan kafirai suka yi yawa a wuri, arraduhu lil halaki, to sai su dilmiya wannan wuri cikin hallaka, sai su saka wannan wuri cikin fitina. Kun san cewa Jos ba garin arna ba ne? Jos garin musulmi ne 100%. Iyayenmu ne Kanawa suka je suka taru suka cika Jos. Amma me ya faru? Kewayen Jos ne ya zama arna baƙaƙe suna nan kewaye da ita.
Paul Gindiri a cikin wancan kaset nashi yana faɗin haka. Ya ce ba inda za ka ga gidadanci sai ka shigo cikin garin Jos. Ya ce saboda Hausawa ne a cikin garin, ba su da gidadanci, ba su yi karatu ba, ba su iya turanci ba. Sai quoting 'Yar'Adua, wanda 'Yar'Adua babban Shehu Musa. Ya ce Shehu Musa bai iya turanci ba, sai ce z z z z, wai saboy zakao, sai ka kawo, sai kyalkyale da dariya, sai aka yi dariya a wurin. Allah ya kai mu gobe zan fito muku da kaset din insha Allah ta'ala, ku je ku dubbing din ku. Yana ɗaya daga cikin references wanda na so in kawo a laccata da na ce arnan arewa. Kaset din yau kusan shekarar shi 26 ina ajiye shi. Ya kamata jama'a ku sani da cewa waɗannan mutane in har suka yi yawa a wuri, fitina ce. Barin waɗannan arna da suka yi yawa suka kewaye Jos, sai zama Jos garin musulmi ne Hausawa, amma sai suka dawo sai suka mamaye. Me yake faruwa yanzu a Jos ɗin? Musulmi ne da komai, Hausawa ne da komai, amma me yake faruwa? Ba su da mulkin komai a hannu. Ko a yi kara a ba su deputy governor, ko a ba su commissioner kaza, ko a ba su dan House of Assembly kaza, ko dan sanata kaza, duk an hana su. Yanzu ma fitinar da 'ya'yansu ke fama da ita ita ce certificate of birth, takardar haihuwa ba za a ba ɗanka ba, wanda constitutionally duk inda aka haife ka haƙƙinka ne a ɗauki takardar haihuwa a baka. Sannan by extension dole kuma a ɗauki mai indigene letter, certificate of indigenization, dole a ɗauka a baka, amma ba sa bayarwa. Amma mu nan yanzu sai a ɗauka a ba su a Sabon Gari, sai a ɗauka a ba su a Zaria. Saboda me? Saboda wanda yake rubutawa chief ɗin yana da budurwa tana poly. Allah ya mana taimako. Don haka jama'ar musulmi, kun dai ji wannan, lallai ne ka aba arna su tare su cincirundo a wuri guda. Kama sabata fil hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama lamma qila lahu, yayin da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka yi mishi tambaya, anuhlaku wa fina salihun? Ya manzan Allah, zai yi wa hallaka mu a halin akwai mutanen kirki cikin mu? Qala na'am. Manzan Allah ya ce zai yi, amma idza kathura al khabathu, idan barna ta yawa, zina ta yawa, shan giya ya yawa, bayyana tsiraici ya yawa. Don haka duk yadda kuke ganin kanku mutanen Magume ne, mutanen Gaskiya Quarters ne, mutanen ina ne, ku musulmi ne, ku ahli sunna ne, ku salafiya ne, ko menene ku, amma barna ta yi yawa. Kowa ya zo ya sai fili ya gina gida ya bai wa 'yan mata, suna zinace zinace, suna iskanci, suna shaye shaye, suna sace sace. Kasural khabasu, to hallaka za ta zo. Sannan wai kuma wai sai a ce wai suna da 'yanci constitutionally. Ƙarya ne, ba ku san 'yancinku ba ne ku musulmi Hausawa. In ba haka ba, ba kafirin da zai zo ya lalata muku addini da al'ada a tsakiyar anguwa wai dan ya kama ɗaki ya zo ya samu certificate na shekara 2. Ba wanda ya isa muku haka. Ku ku je ƙasarsu ku yi haka ku ganin za ta yiwu. To nan ne constitution yake aiki, can constitution baya aiki saboda manyan ku suna neman 'yan matansu. Can you imagine that? Kowa wai sai zo ya kama gida wai ya ɓula ɗakuna ta waje ya ba 'yan iska suna iskanci suna bata tarbiyya, wai da sunan wai kowa yana da constitutional right. Haka constitutional right yake? A yi violating cultures da values na mutane, al'adu da abubuwanku na alheri duk a zo a lalata muku. Kowace shegiya da take fitsara saboda ta zo karatu poly, tana yin fitsara ne don ba nan ce anguwarsu ba. Idan ta koma anguwarsu, ba inda za ta je ta burtso nono wani shaidani ya zo ya fakin da mota yana rungumarta. A anguwarsu can ba za ta yi haka ba a gaban iyayenta. Ok, can babu right ne sai a nan ne da ba iyayenta? Sannan ina shugabannin poly din, musulmi ne ko ba musulmi ba? Ina manyan garin, sarakunan ƙasar, musulunci suke koko me suke yi? Yaya za a ja baki a yi shiru? Yau ba wannan ne ke sa matasa kowa ya ce bari ya ɗau doka a hannun shi ba? Manyan gari ba su yi abin da ya kamata ba? Barna ta zo ta kewaye ku, ka sai gida ka zauna za ka huta kai da iyalanka, sai a ce wai za a yi fati a anguwar ran nan.
Barayi nawa ne a cikin ɗaliban nan? 'Yan fashi da makami. Duk wasu barayi da muka kama a Gaskiya Quarters, na'am, mai saurare na mai yiwuwa tsohon mai saurare na ne, kai ɗauka yanzu ba a Muciya nake ba, ina Gaskiya Quarters ne. Duk wasu barayi da muka kama a Gaskiya Quarters, sai da muka ga cewa baki ɗayansu ko kuma mafi yawancinsu ɗaliban polytechnic ne nan. Suna yawo da wuƙaƙe suna yanka mutane, almuru ta yi suna shiga uncompleted buildings, gidajen da ba a gama ba. Wannan ya fito zai abin nan, a fito a nuna mai wuƙa, a karɓe handset ɗin shi. Abubuwan da suke kenan fa. Ɗalibai ne fa na wurin, ɗalibai ne na wurin fa, ba wasu foreign ɓarayi ba ne daga wani wuri ko daga wani ƙauye ko makamantan haka. A wai amma wai kowa wai yana da yanci, ka zo ka sai fili ka gina gida kawai ka basu, kai ka bar anguwar kawai, in dai shekara ta ka zo ka amsha kuɗinka. Wace barna suke, wace barna suke? Ina dattawa, ina malamai? Ku je ku samu wane, ku samu wane, in kun je ku bayar a rubuce. Ba a magana da gwamnati da baki. Ku je ku bayar da manufofinku a rubuce. Duk wannan signboard da aka kafa ƙarya ne. Duk makarantar da ka shiga a Najeriya, kana shiga signboard zai ce maka kai hankali da AIDS, kai hankali da dress code. Ƙarya ne, ana bi. Sai ka ga rijistra ta makaranta ita kanta ta zo da guntun siket, kuma tana daga cikin lawmakers na wannan signboard din. Ana yaudara ku ne. Sai kun je verbally kun bayyana me yake damun ku, sannan ku miƙa musu a rubuce domin su ɗauki consequences na menene zai biyo baya ran da ya biyo baya. Ran da wasu matasa suka tashi suka ɗauki matakin da suka ɗauka, ku dattawa za a zo a samu, sai ku ce a ai mun yi magana da ku in a constructive manner, in a technical manner, in a mutual relations. Sai da muka yi magana da ku ta natsuwa da hankali, kun fahimta ba ku fahimta ba, don haka waɗannan ku je ku neme su. Wannan shine abin da ya kamata. Amma bai yiwuwa jama'a ku bar karuwai da 'yan iska su zo su kewaye anguwarku da nufin cewa wai kowa ya zo ya samu diploma ko ya samu HND ko ya samu digiri, thereby su zo su polluting the whole atmosphere of the community, su gurɓata duk yanayin rayuwarku gaba ɗaya in the name of freedom. Why not become freedom fighters? Ko kuma ku zama masu neman yancin ku mana. Idan su suna da hurriya, suna da yanci, ku kuma ku nemi yancin ku mana. Za ku tafi tsakiyar Enugu yanzu ku je ku yi irin wannan shigar da gemu da dogon riga da rawani? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ɗan Muciya ne nan wani Alhaji Muhtar, wajen shekara 40 yana zaune a Port Harcourt. Masallaci ya gina a cikin gidan shi, ko loudspeaker bai sa ba. Makwabcin shi wanda yake kallon opposite ya fito da bindiga ya ce bai yadda ba, ba za a yi masallaci a anguwarsu ba. Masallacin ba fa a waje ba, a cikin gidan a Port Harcourt. Ya ce bai yadda ba. Da aka tafi wurin hukuma, menene hukumar 'yan sanda ta faɗi a Port Harcourt 1997? I was there presence, ina nan a wurin. Da aka tafi, me ya faru? DPO cewa suna da 'yancin su kare ƙasarsu daga kada a kawo wani addini da zai gurɓata musu yanayi. Me ya ce shi Muhtar ɗin? Sai ya ce shi ma bari ya ɗauka, shi ma sai ya samo bindiga. Wannan ya fito da ita, shi ma ya fito da ita. Sannan fa masallacin ya tabbata. Sirikin Alhaji Haska ne wannan dattijo na Muciya. Ku duba irin wannan abin da yake faruwa a gare mu jama'a. A zo a gurɓata mana yanayi, a lalata mana tarbiyya, a lalata mana addini. Manyan sun ja baki sun yi shiru. Sai abu ya faru, sai mutum ya fito da kumburarren baki a gidan rediyo ya ce wai zai haƙurtar da mutane. Who listen to you? Allah ya kiyaye. Malam ya ce fa'iza azina lil Yahudi wan nasara wal mushrikina bil baqa fi jaziratil arabi kana hadha sabilan litakathurihim. Domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi izini ga Yahudawa da Kiristoci da mushrikai domin su zauna ainihin a yankin ƙasar Larabawa, to wannan zai ja su taru su cincirundo a wannan wuri. Wa tazayadu a'da'uhum ko a'daduhum, sannan adadin su, yawan su sai ya karu, hatta yarbu, har sai su wuce daga riba Ma yarbu inda Allah ko hatta yarbu adaduhum, har ainihin adadinsu ya wuce ala adadin musulmina, adadinsu sai ya wuce adadin musulmi. Wa takunu lahumul aghlabiyya, sai su zama su suka fi yawa. Wa indaha yakthuru al-khabath, to a wannan lokaci barna za ta yawa. Duk inda arna suka yi yawa, sai barna ta yi yawa. Ku je ku samu anguwar Mai Gwado a nan Sabon Garin Zaria, anguwar Mai Gwado. Anguwar Mai Gwado ɗin nan, muna ƙanana lokacin nan ne wurin shan burkutu da cin kare da alade. A lokacin tsirarun arna ne. Da aka bar su fa, bayan shekara 30 yau ko 40, ga sunan sun yawa. Sai suka ce ma daga yanzu ba sunan anguwar Anguwar Mai Gwada ba, sunanta Anguwar Yesu. Haka suke ce mata, saboda kun bar su sun taru sun yi yawa. Wa yakunu ma'aqal islam mu'arradan lil halaki, sai zama ainihin matattara ko madauran musulunci, turken musulunci, to tana fuskantar barazana. Wace irin barazana? Barazana ta hallakawa. Waɗannan bayanan malam ya ce ku karanta su a cikin sharhin Riyadu Salihina. Daga nan ya ɗibo nawa na babban malami a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta mai, mujalladi na 4, shafi na 537, jama'ar da shida. Jama'ar musulmi, kun ji wannan ainihin magana wadda take babban malamin nan ya faɗa mana. Ta iya yiwa kaga ire-iren waɗannan masu cewa za a haɗa kai da Kiristoci, ai ba za su ce dan me za a ce a kori Kiristoci daga ainihin Jaziratul Arab? Haka ne ko ba haka ba? To hallaka ce za ta faru, matsala ce za ta biyo baya. Shi yasa kaga Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi 1914 a nan Zaria ya ce ba za ta sabu ba, arna ba za su zauna a Zaria ba. Duk ƙasashen nan ka duba ka gani, ba inda arna ba su kaka gida ba, har Sokoto birnin Shehu sai da arna suke cikin garin Sokoto suna da coci. Ka je ka dubi Yola, birnin Modibbo. Amma nan Zaria 1914 suka zo, Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ya ce sam. Akan haka ya rasa rawanin shi, amma ya samu martaba da asna mafi ɗaukakar daraja. Shi yasa yau cikin garin Zaria babu coci kuma babu arne. Kai ba nan ba, tun lokacin tasi, tasi ba ta shiga cikin garin Zaria. Kun san sirrin? Saboda tasi a wancan zamanin ta bayyana cewa motar 'yan iska ce. A da tasi a Zaria, in aka ga tasi ma nata motar 'yan iska. Don haka sam tasi ma ba ta shiga cikin garin Zaria a wannan lokacin. Duk wani iskanci da ƙazanta, saboda wannan aiki ne da wannan Jangwarzo yayi, sai da aka cire shi a sarauta bayan shekaru, sannan aka challa da su can ina Wusasa, aka ce can su je, amma Alu Dan Sidi bai yadda ba. To wannan mu shine addinin mu, mu zage zage. Amma ba zai wuyu yanzu kawai mu zama solo biyo ba, kawai mu zama solo biyo, kawai a bar yan iska su zo su lalata mana addini kawai shikenan da sunan wai yanci. Babu wannan a ƙasar Zazzau sam. Ku je ku samu ƙasar ɗina da na sa mishi Kongo, na yi bayani. Allah ya taimaka. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, fi fajr al-yawm alladhi tuwfiya fihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fajr yawm al-ithnain, wa hiya akhiru salati faridatin ko fi wa hiya akhiru salati faridatin sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce a alfijirin ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ita ce alfijiri ko wayewar garin ranar Litinin. Wahiya akhiru salati faridatin sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce sallar farilla ta ƙarshe wadda manzon Allah ya rafa'a sitra hujratihi wattala ala sahaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗaga ainihin wato labule na ainihin ɗakin shi, sai ya leƙo ya ga sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda. Kar ka gaza fahimta abin, annabi bai zo sallar ba, a ɗaka ya sallar. Ku fahimci wannan. Da ya tashi sallar a ɗaka saboda ya kasa fitowa, Abubakar yana limanci, sai shi ya ɗaga labule daga cikin ɗakin Aisha zuwa ga masallacin, dama akwai ƙofa. Da ya ɗaga sai ya ga sahabbai wa hum yusalluna sufufan, suna sallah sahu sahu, muntazima, sahun nan a tsare, khalfa Abubakar Siddiq, bayan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Da manzan Allah ya ɗaga, ya idar da tashi sallar ne, ya ji jikin ya mai sauƙi, su ko suna nan suna tasu sallar. Abubakar ne liman.
To me ya faru? Da ya ɗaga ya ga komai ya tsaru, Abubakar ya zama shugaba daram dam dam. Wannan shine daram dam dam, jama'a, na gaske. Sai ce summa tabassama, sai manzon Allah ya murmushi, yadhaku, ya rinka dariya. Daram dam ta zauna, Abubakar ya zama me? Ya zama shugaba, ya yi tazarce ta gaskiya. Summa arkha sitra, sai ainihin manzon Allah ya saki labulan. Fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya rasu, min yaumihi zalika, a wannan ranar ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, kun ji wannan da kyau ko? Malam ya ce wa hadha yurshiduna, wannan yana nuni gare mu, ila anna tafkirahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana munsarifan tilka sa'a ila ummatihi. Tunanin manzon Allah a wannan sa'a ya karkato zuwa ga al'ummar shi, wa ila ma sayakunu alaihi haluhum ba'da wafatihi. Sannan tunanin shi ya dawo kan bayan rayuwar shi, yaya al'umma za ta kasance. Laqad ra'a minhum ma yasurruhu, manzon Allah ya ga abin da ke faranta mishi rai, wa yatma'innu qalbuhu, sannan zuciyar shi take natsuwa da wannan abin. Yazharu hadha, wannan na bayyana ne ko fi ibtisamatihi ash-sharifa, a cikin murmushin nan mai daraja wanda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yanzuru ilaihim, yana kallon su, fi sufufihim almuntazima, a cikin sahu sahun su a tsatsare. Laqad kataba Allahu jalla sha'anuhu an yakuna akhira mashhadin yarahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya rubuta, ya kaddara, ya zartar da cewa hali na ƙarshe da manzon Allah zai gani game da sahabbai, min ummatihi, game da al'ummar shi, mashhadis salati jama'atan fil masjidi, shine ya gansu a halin gaba ɗayansu suna sallah a masallacin shi a bayan liman ɗaya. Al'umma ta zauna ko bata zauna ba? Ta zauna. Faya akhil muslim, ya kai dan uwana musulmi ko, al'ahad al'ahada, lallai a tsaya akan alkawarin manzon Allah, lallai a tsaya akan alkawarin manzon Allah, allazi faraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ad-dunya, wanda manzon Allah ya rabu da duniya, wa huwa radin anhu, yana kan wannan alkawari. Shine wa? Abubakar ne shugaba, kuma duk jama'a hadda Sayyidina Ali sun yi me? Sun yi biyayya, sun yadda ta zauna daram dam dam. Ina fata an gane. Wa huwa radin anhu yabtasimu min ajlihi, manzo Allah yana murmushi saboda wannan haɗuwa da ya gani. Ina fata an gane. La yafutannaka, haka ne, wala taghib an hadha al-mashhad al-yawmi al-azim. Yace kar ka sake wannan irin rana, ko kuma kar ka sake wannan irin hali na wannan rana ya ɓoyu gare ka. Wato in baka gani ba, to kai ƙoƙari ka karanta wannan tarihi, akwai daɗi a wannan rana. Ita ce ranar da zai rasu. Ya bar al'umma ne na dambe, ko ya ba su ne suna cece ku ce? Ya ba su a me? Ya ba su a sallah, mutum guda yana limanci. Anas dan Malik ya ruwaito wannan hadisi cikin Sahihul Bukhari. Kun san da ya gama ruwaito hadisin me ya ce? Yace sai da muka kusa yanke sallar mu zo mu tarbi manzan Allah saboda farin ciki, saboda manzan Allah ya warke, manzan Allah ya rasu, yana murna, suna murna. Haka manzan Allah ya bar al'umman musulmi. Duk wanda ya fassara maka tarihi da cewa annabi ya mutu cikin nunkufurci, to ka ce Allah ya sa mashi nunkufurci a kabari. Amma annabi ya mutu ya bar al'umma shi ne a cikin fara'a da farin ciki, suna murna, yana murna, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. As-sadisa ashara, fa'ida ta 16 daga cikin fa'idojin da muke samu, fi musibati mauti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, game da masifar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, allati wajahaha sahabatu Rasulillah, wannan musiba wadda ainihin sahabban manzon Allah suka fuskanta, darsun lana, akwai darasi gare mu, fi kaifiyati ta'amuli ma'al masa'ib, game da yaya ake mu'amalantar musiba. Kada a zo a ce babanka ya rasu, kawai ka sheɗe, kai kuma shikenan ka zama gawa a tsaye. Wannan rasuwa ta manzon Allah da yadda sahabbai suka karɓi irin labarin mutuwar, dalili ne akan in musiba ta same mu ya kamata mu zama.
Sai ce fal mawqifu, wannan yanayi, wato wannan atmosphere, wannan yanayi da aka shiga, ya dulluna ala anna sahaba radiyallahu anhum ma'a izami ma nazala bihim, yana nuna mana cewa sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, tare da girman abin da ya same su na musibar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta haka ne ko hatta iq'idu anil qiyami wa akhrasu anil kalami, har sahabbai suka kasa miƙewa tsaye, sahabbai suka kasa magana, illa anna zalika lam yaj'alhum yakhmishuna wujuhan, sai dai wannan bai sa su rinka kartar fuskar su suna yakushin fuskar su ba, aw yashquna jayban, ko kuma suna yaga wuyan rigar su, aw ko yulattimuna khuddan, ko kuma suna marin fuskokin su, aw tasma'a lahum sauta na'iha, ko kuma kaji ihu na mai kururuwa, aw itirad, ko kuma ka ji wani yana yin wata bakan magana, aw tasakhutun, ko kuma wani yana yin wani abu na fushi. Misali yanzu 'yan Filistin waɗanda jahilci ya kama su, sai ga wani lokacin mutum ya yi tsalle ya daka da gindi ya faɗi, ya ce Yahudawan masu ci birnin Kudus ɗin, ya ce Allah, inda gaske kake kana ganin muna wahala a kanka, ba za ka kawo mana taimako ba? 'Yan Filistin, saboda jahilcin rashin addini. Idan musiba ta faru, komai girman ta, ya ake komawa? Ake ga Allah. Ba a yi wa Allah fushi, ba a yi wa Allah bakan magana. Ko kun fahimci wannan da kyau mana? Bal adabun islami wa sabarun wa ihtimalun wa ihtisabun lil ajri inda Allah subhanahu wa ta'ala. Yace a sai a lazimci ladabi irin na musulunci, natsuwa da haƙuri da kuma ɗaukar wannan abin da ya faru da kuma neman lada a wurin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Kullu hadha na'khudhu minhu darsan aziman, duk wannan muna ɗaukan darasi ne mai girma, lana fi ma nuwajihu min masa'ib. Dukkan su waɗannan darussa ne muke tattala game da masifofi waɗanda za mu fuskance su. Wa hiya bila shak, babu shakka duk wata musiba da za ta same mu, duna hadhihi al-musibati al-uzma, ƙasa take da wannan musiba. In dai ka yadda manzon Allah ya fi kowa, to mutuwar manzon Allah ta fi kowa. Musiba duk wadda ta same ka da wadda za ta same ka ƙasa take da rasuwar manzon Allah. To da manzon Allah ya rasu, sahabbai natsuwa suka yi. Malai yake cewa wal fadiha al kubra, da kuma wannan abin tashin hankali na damuwa babba, allati hallat bil muslimina, wadda wannan musiba ta samu musulmi, ila yawmiddin, har zuwa tashin alkiyama. Me ya faru ga musulmi a lokacin nan? Natsuwa suka yi. Haka kuma ake buƙatar ku natsu duk abin da ya same ku. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Wannan yana daga abin da mu salafiya muke kira zuwa gare shi, shine me? Duk wani hali da aka shiga, sai a ce to wannan halin da aka shiga, da ya samu sahabbai ya suka yi, da ya samu annabi yayi, shine salafiyancin. In kuma ce bari ku yi amfani da tunani irin naku na yau, ko kuma ku zama reactionaries, a ɗauke ku by emotional feelings, sai ku tashi sai ku yi abin da yake ya saba wa musuluncin, wanda duk ya rasa ran shi a lokacin sai zama ya yi mutuwar jaki. Dan yanzu an zo an ce maka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, me ya kamata ka dubi? Me sahabbai suka yi? Natsuwa suka yi. To haka za ka ce babanka ya rasu, malaminka ya rasu, sai kai wani abu wanda ya saba ma sunnar sahabbai, baka zama salafi ba. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi da isnadi sahihi daga Asma yar Abi Bakrin, ta ce ana cikin karatun Alqur'ani a cikin limanci, sai liman ya karanta fa'iza nuqira fin naqur, sai kawai sai wani ya faɗi ya mutu. Ana karanta wannan aya sai ya faɗi ya mutu. Sai Asma'u ta ce wannan bid'a ce. Ta ce mu sahabbai da aka saukar da Qur'anin da ɗumi-ɗumi, ba wata aya da aka karanta muka mutu, sai kai da ka ji labarinta. Yawwa, saboda haka jama'a, abin da ake cewa kenan, duk abin da ya same ku, ku koma ku ga lokacin da ya samu annabi ya aka yi, lokacin da ya samu sahabbai ya aka yi. To amma gaskiya, kamar yadda nake yawan faɗi jama'a, Ahlus sunna a Najeriya suna da ƙarancin malamai masana manhajiya, tafarkin Ahlus sunna. Amma akwai waɗanda sun haddace Qur'ani, sun haddace hadisai, suna da digirori. Ba nan ce matsalar ba, amma yaya ake ɗabbaka waɗannan a daidai fahimtar ta Annabi da sahabbai? Nan ce inda fitina ta samu musulmin Najeriya. Sai dai muna fatan Allah zai yaye mana wannan fitina insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allah Za mu saurara a nan sai an zo karatu jibi Alhamis insha Allahu ta'ala. In na ce jibi, jibi ban da gobe, jibi Alhamis insha Allahu ta'ala, gobe babu karatu. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.